Akwai kuɗi naira biliyan 500. Biliyan 500, miliyan sau dubu sau nawa? Sau 500. Lafiya? To, akwai kuɗi biliyan 500. Oh, minti 5 yayi? Biliyan 500, bari mu karasa wannan. Ko mu bari sai gobe? A karasa shi yau insha Allah. Saboda goben ta Allah ce. Biliyan 500. Wannan biliyan 500 ne ake son a sami waɗanda kamar kwamiti ne, malamai addini da shugabannin sarakunan gargajiya. Ana so wanda zai jagoranta, kuma yana da 5% of wannan 500 billion ɗin. Na ce, to ina jinka. To algatu malam, ko da yake mun san kai ba ruwanka da irin wannan abu, amma dai abubuwa ne in aka ƙyale kaza kaza, menene menene menene. Na ce, to ka dai san ba ruwana da shi ko? Ba ruwana da shi. To kuma ma dama akwai wani pasto, shi ne yake jagorantar abin. Na ce, a to wannan ai ka riga ka gama yanke hukunci, ba na yi. A malam, bari in kira maka fasto. Na ce, uwa ka da fasto. Ko baka ji ni ba? To malam, mu dai kaza. Na ce, a in za ku kuje ku ta harka ku, ba ruwana. Kai da Allah. Kai ka san inda za, wato abin da ke faruwa ƙasar nan malam, za 5% of 500 billion, kana magana nawa? 25 billion naira. Wannan wai ɓangaren musulmi ne ba, to ɓangaren kiristoci ba? Saboda haka ni ina magana ne akan dalili. Idan ka ga malami yana zara ido yana Muslim Muslim, anya ba su kai mai labari ba kuwa? Ba zan gushe ba ina buga mana misali. Harkan zaɓen shugabanni ibada ce, amana ce muke bai wa mutum. Amana ya mana arziki, amana ya ci da mu? La, ba shi ba ne. Amana na kariyar rayukarmu da jinananmu da mutuncinmu da sauran na ababe guda biyu. To yaya za a yi wanda bai son ka, ba ka son shi, za ka ɗauki amana ka ba da? To shi kenan ka bayar, kuma sai ya bayyana ya kasa aiwatar da wannan abin, kuma ka sake ɗaukar amana dai ka ba da, ka sake ɗaukar amana dai ka ba da. Allah shine shaida, muna cikin damuwa. Allah shine shaida, muna cikin baƙin ciki. Allah shine shaida. Wannan ba wai dan ba a ba mu ba, ba a ba mu kaza ba, a ba, a'a. Wannan jina ne na mutane da ke ɗiga a bayan ƙasa kullum. Allah shi gafarta malam. Kullum a ce sai an yi kisa, sai an yi kisa, sai an yi kisa. Wane ne Allah ya ɗora alhakin ba da kariya ga al'umma ne na rayukansu? To babban musibar abin da ya fi damun mu, algatu malam, inda kara zube ne ma aka yi zaɓe, aka da magallahu kara zube da aka saba, wane ya fito, wane ya fito, wane ya fito, wa jama'a suka ga cewa eh, ga wanda suke kyautawa tsammani, sai wannan abu yana faruwa. Na rantse da Allah yana da sauƙi akan abin da aka ɗora mu. Muslim Muslim. Wato mu fa abin da muke kaddara Muslim Muslim, wato tsari na musulunci. Ba mu ce wai ku yi declaring ku ce Najeriya ta zama Islamic State ba, ba shi ne manufa ba. Amma musulunci shi ya nuna cewa kada a bari rai a kashe shi bisa ga zalunci, a kare rayuka. Musulunci ne. Ran nan na musulmi ko na kirista ko na wanda bai da addini, kai ko da dabba ce, ko da dabba. How many human beings suke zama dislocated a Nigeria?
Barewa karyewa fa, ba wai mutuwa ba. A'a, mu mutane nawa ma, ba ma magana dislocation ko a karaya ko a menene, je ka asibitocin namu yanzu, a mu ake bi da bindigogi ana halbewa cikin gidajenmu. Laifinmu da mun jefa ƙuri'a. Laifinmu a wurinsu mun jefa ƙuri'a. Wani zai ce maka, to ai muna da mataimakin shugaban ƙasa. Bari in maimaita muku abin da gaya muku. Mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya bai kai matsayin safaya taya ba. Bai kai ba. Ba wai ya kai ba, bai kai ba. Sai an ga dama ake da shi. Ku tambayi wa in kuna magana da shi kashi, ku mishi magana. Wani hali yake ciki yanzu? Ku tambaye shi me yake iya yi. Ku tambaye shi yaushe rabon shi da ganin shugaban ƙasa. Ku tambaye shi yaushe rabon shi da shiga villa. Yaran ma'aikatan villa ɗin na kewaye da shi suna ma barin shi ma ya shiga cikin villa ɗin ya ga shugaban ƙasar? Ku je ku tambaye shi. Algata malam, ga direba wanda zai ja mu direba. Wuce a bar direba, a kalli safiya direba, tunda dai yana nan a ɗan makala shi da direba ɗan. To lokacin da direba ko ya ɗan karye ko ya ɗan mutu, da ba ma kuna tsammanin shugaban ƙasa ma zai mutuwa. Ai abin da ya sa ƙarshen ta ma ba zai sati 3 ba. Tun lokacin da ake campaign, algata malam, campaign idan ya zo hawa wurin campaign, ba tunzurawa yake ba a kamo shi. Kuna ce na wannan ma kwana nawa zai yi? Tun da ya ci zaɓe ya ƙara tunzurawa in ba ƙasar Turkiya ba. Kun bar Allah, sai Allah ya bar ku. Ga tsuntsu guda gasasshe a hannunmu, gasasshe, algata malam. Ni dai wallahu alam, amma a fahimta ta, wallahi in muna da shugaban ƙasa namu akan kujera waɗannan ababe ke faruwa, ni na yi imani da Allah, a cikin malamai waɗanda yake miƙa tsayayyu, a cikin shugabanninmu dattawa wanda ke miƙa tsayayyu, na rantse da Allah, ni na sani ko kulle ɗaki za a yi a bashi kashi akan al'amarin nan, za su yi haka. To, yanzu na yi wannan magana, wani zai ce, "Ah, Allah sarki, malam bai sani ba. Ai jiya, ai shi shugaban ƙasan jiya ai ya kira service chiefs, ya kira IGP, an yi closed door meeting." An tashi wannan taro ƙarfe 5:05 na yamma. Muna nan muna karatun Qur'ani, suna can suna kuskus. Kai da kake cewa ban sani ba. Ƙarfe 5:05 aka tashi taron. Abin da ya sanya ba zan MT da abin da aka tattauna ba, na kasa ne, na sa ido kullum, kar ka saurin yanke hukunci. Na samu bayanin abin da aka tattauna, amma daga nan zuwa kwana 2, kwana 3 za mu sa ido mu gani. Domin wa'azukan da malamai ke yi ai yana zuwa gare su. Ai in an tashi yaudara sai a kira irin wannan taro. An yi taro ya fi dubu irin wannan. Mu muna neman mu ga action ne, aiki. Kuma abin da ke faruwa ƙasar nan ma sai a yi wani dogon taro, shugaban ƙasa kawai order in ya ba da order, commander in chief ya ba da order yau ɗin nan. Saboda haka mun saba wa umarnin Allah, sai kuma sakamakon saban umarnin Allah gashi muna ganin shi. To kullum in kuskure ya faru ko ma in gangancin ya faru, idan aka roki Allah gafara, Allah mai gafara ne. Amma menene yanzu hadafin mu a nan gaba shine matsala. Shin mun ɗauki gyara ko ba mu ɗauki gyara ba? Tunda har yanzu wasu malaman suna nan suna magana Muslim Muslim. Malamai su ne jagorori ko su ne zukatan al'amari, suna magana wannan Muslim Muslim ɗin suke magana.
Wannan Muslim Muslim ɗin ya zarce a haka. Mu abinda muke cewa, ya Allah, kana ganin abin da ke faruwa na cuta da zalunci. Allah, ka karya wannan tafiya na Muslim Muslim. Allah, ka mana maganinta, ka kawo mana mutanen ƙwarai, ka mana bayan Allah na ƙwarai. Malamai, jiya na faɗi maganan nan, zan ƙara maimaitawa. Malamai, ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Babu wani musulmin da za ku gitta mai kalmar musulunci kai tsaye, gashi a zahirin abu, ya sa ƙafa ya tsallake, sababiyar ku ne kuka nuna kuka ce musulunci ne. To ku ji tsoron Allah, bayan ya bayyana ba musuluncin, ku kira mutane su kauracewa wannan abin. Shine adalci. Wasu malaman sun yi wannan. Ba zan gushe ba ina ambatan Sheikh Yakub Musa. Farkon al'amari yana gaba gaba wajen Muslim Muslim, gaba gaba. Kuma duk wanda ya san Malam Yakubu Musa, ga da wannan tun ma kafin wani magana Muslim Muslim ya taso, tun da aka fara siyasa, in kun lura da yanayin tsarin wa'azin Sheikh Yakub Musa, magana ne ku zaɓi musulmi, ku yi mun wuf, sai ga kalmar Muslim Muslim, sai ya wuf ya runguma, ya ta kiran mutane, ya ta kiran mutane. Yanzu da ya bayyana gare shi ba Muslim Muslim ne ake yi ba, kalma ta farko da ya fara buɗe baki ya ce, "Tinubu, ka cuce mu, Allah ya isa." Sheikh Yakub Musa ya fita ko bai fita ba?
Ya fita.
Me yasa sauran malaman ba su yi haka ba? Me yasa ba su yi haka ba? Wanda ya fara furtawa, me yasa? In dai musuluncin ne, ai shi ne farko ya wajaba. Dole mu yi wa kanmu wa'azi. Ba wai a ta sawa shugaban kasa kaza waye. Malamai in ba su daidai ba, sai mu fito fili sai mu faɗi. Shi ne ka'ida, don ba ɓoyayya abu ba ne, ba a ɓoye aka yi wannan ba, ba ɓoye ba ne. Ai ya wajaba a ce shi zai fara fitowa ya ce, "Kai jama'a, mun kira ku Muslim Muslim, amma ya bayyana gare mu ba wani magana Muslim Muslim ɗin nan. Mutumin nan ya cuce mu, ya zalunce mu, ya yi wane ne, saboda haka ba mu ba shi." Ya wajaba a ce an yi wannan. Mu mabiyanku ne, ba ku yi ba. To dama Alƙur'ani ya koya mana, ya ce mana Allah ya umarce mu, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u wane ne?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, ati'u. Ku saurari ayan nan yadda ta zo aka, in baka san fasara ba, ka saurari yadda Allah ya karanta. Yace ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzo Allah da'a. Sannan ya ce wa ati'u ulil amri.
La.
Amma na Allah ya ce ati'u, na manzo Allah ya ce ati'u, amma kuma ulil amri ya ce mene? Wa ulil amri minkum. Wa ulil amri, ma'ana da shugabannin cikin ku. To babu shugaban da ya wuce malami ai, babu shi, ba shugaban da ya wuce malami. To Allah ya ce mu bi Allah, mu bi manzon Allah, kuma mu bi malaman cikinmu. Amma kaga ɗa'ar Allah babu sharaɗi, kai tsaye, kai tsaye kawai, ko ya ma daɗi ko bai maka daɗi ba, ko ka san dalili ko baka san dalili ba, in dai Allah ya faɗi ya yanke hukunci, kawai wajibi ne a miƙa wuya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya faɗi ko ya aikata ko ya tabbatar ko ya yanke hukunci, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka gane ko baka gane ba, ko ba wani abin da zaka auna a ce annabi ya ce kaza, ka ce to bari in auna maganar annabi da na wani, in ya dace to in yarda da na manzon Allah. Babu shi, kai tsaye ake bi. Amma malami, akramakumullah, kowaye shi a duniya, Eh, Allah ya ce mu yi masa da'a a inda abin da ya aikata ko yake yi ya ci din ya dace da na Allah, ya kuma dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko Muslim Muslim, kamar Allah ya ce in an kira ku zuwa ga Muslim Muslim, ku mika wuya. Manzon Allah ya ce an kira ku zuwa ga Muslim Muslim, ku mika wuya. Haka ne ko ba haka ba? Kalmar ce aka bi ai, amma daga baya sai ya zama menene? Ba Muslim din, wani abu ne daban, zalunci, kisan kai, waye. Sai malami ko wasu malaman sai su zo kuma daidai wannan lokacin, jama'a, Muslim Muslim, sai mu ce ba mu yi, ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Me yasa? A wulakanta musulunci ne wannan. Kenan mu musulunci, tsarin musulunci baya da katabus ne ya hana kashe-kashe, ya hukunta masu kisa. Don girman Allah, wanda yake tunanin gwamnati bata san me ke, kar ka yaudar kanka. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani kasungumin mai kisan kai a Najeriya da wanda yake taimaka masa, wallahi fadar shugaban kasa ta san shi, fadar NSA Nuhu Ribadu sun san shi, fadar DSS sun san shi, IGP an san shi, wane duk babu wanda ba su sani ba a ƙasar nan. Matsalar kawai a kama a yi mashi yanda yake yi. To sannan ka ce mu ƙara zuwa mu biyo ina mutanen akan me? Kuma ya rage nashi. Sannan mu sani ba wai wa'azin nan ne zai rusa mutanen nan ba. La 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 la. In kun yi wannan tunani, kun yi kuskure. Mu abin da muke nan wurin ibada ne. Idan mun yi ibada sai mu yi addu'a. Hakikanin mai aiwatarwa, mai zartaswa shine wane ne? Saboda haka ko an yi wannan wa'azin ko ba a yi wannan wa'azin ba, duk wanda yake fito na fito da Allah, sai Allah ya ga bayansa. Mu'minai nawa aka kashe a masallaci? Liman da masallata a yanka su. Akwai iman da ya wuce wannan? Ga azumi a bakin su. Ka rusa ɗakin Ka'aba. Saboda haka Allah ya fi mu kishi. Kada wani ya to irin wani wa'azi, ai ko abje ma a ta wa'azin, me za su iya yi? Ba mu iya yin komai, amma mai iya yi zai yi in Allah ya so ya yarda. Suka yi kulle kulle, suka yi kulle kulle. Yaya kulle kulle? Daga shigowa, duk abin da ya shafi judiciary suka kakkaba kowa suka sa nasu. Da abin da ya shafi aikin ɗan sanda suka kakkaba kowa suka sa nasu. Da abin da ya shafi aikin security suka kakkaba kowa suka sa nasu. Abin da ya shafi tattalin arziki suka kakkaba kowa suka sa nasu. Harkan zaɓe suka zauna suka yi tunani, to ai nan ne zuciyar zaɓen, nan ne za a ce an ci ko ba a ci ba. Suka kakkaba kowa suka kawo nasu. Wa makaru makara, suka yi kulle-kullen su, in ji Allah. Shin sun yi sun gama ko? Ko ba su gama ba? Sai Allah ya ce wa makarna makaran. Yayin da suka gama wannan kulle-kulle, Allah ce mu mun riga muna gaban su da tamu dubara ɗin, su saurara. Wa hum la yash'uruna, alhali ba sani ba, suna nan suna kulle kullen. Shin na farko ma tukunna za a kai 2027 ɗin, waye zai mutu, waye zai rayu, gwamnatin za ta kai ba za ta kai ba, Allah ya sani. In ma baya an kai ɗin, shin suna tsammanin za su juya akalar talakawan Najeriya? Domin zukatan talakawa yana hannun Allah ne, ba hannun su yake ba. A'a, zukatan ma'aikatan zaɓe yana hannun Allah ne, ba hannun su yake ba. A'a, zukatan 'yan sanda yana hannun Allah, ba hannun su ba. Zukatan soja yana hannun Allah ne, ba hannun su ba. Shi kuma Allah zai sarrafa su yanda ya ga dama. Saboda haka Allah ta'ala ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Ga su ce an yi zaɓen an gama, ka lura da kyau, ka diba, za ka ga yanda ƙarshen al'amarin makircin su ya kasance. Allah ya ce anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ya ce muka darkake su da mutanen su gabaki ɗaya. Saboda haka bi iznillahi ta'ala, based on wannan Bayani based on wa'annan ayoyi, muna da yaƙini Allah ya riga ya gama nashi plan ɗin. He is the best planner. Ya riga ya gama. Ya ku bayin Allah, mu mai da al'amari ga Allah. Ya ku bayin Allah, kada mu damu da surutu mai surutu, mu tsarkake zuciyarmu, mu nufi Allah da al'amari. Da wani malami mai mugun manufa, da wani ɗan siyasa mai mugun manufa, da wane ne, mu bar shi da Allah. Mu shirya makamanmu na ƙuri'u. Ya ku bayin Allah, ranar ƙuri'a mu fito mu ba Allah zaɓi. Na gaya muku, ban san wanda za a jefawa ba, Allah kada ya sani. Amma in Allah da lokacin yayi, Allah zai bayyana mana shi ko wane ne. Ko mun san shi ko mun san shi ba, Allah zai bayyana shi. Idan mun jefa, mu ba Allah ajiya. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, yanda suke wasan kura da su Nasiru El-Rufa'i yanzu, in Allah ya yarda, muna Najeriya haka za mu ga su ba ma wasan kura ba, wasan kyarkeci za a yi da su a Najeriya. Duk wahala da muke ciki, da bala'i da muke ciki, da jarabawa da muke ciki, wallahi malam, mafi yawanci saboda lalacewar zuciya ne. Mu talakawa mafi yawanci zuciya ta lalace, shugabanni zuciya ta lalace. Shugaba ya tsaya gaban talakawa, ko yana neman ƙuri'a, ko yana neman matsayi, ko yana kan mulki ɗin, ko yana tafiyar da mulkin, ko gwamna ne shi, ko shugaban ƙasa, ko ɗan majalisa, ya tara mutane, abin da ke fitowa daga bakinsa ƙarya yake yi. Sannan su kuma talakawa sun san ƙarya yake masu, amma kuma yana gama ƙaryar sai ga an yi tafi ana cewa sai ka yi. Muna yi wannan ko ba ma yi? Mu talaka mun san ƙarya yake yi ba. A yanzu ƙasar nan an zauna lafiya, ba maganan kai hare-hare. Wannan ba ƙarya ba ce? Amma kuma in ya gama bayanin, wani bai daga hannu ya ce mishi, "A ranka daɗe, akwai gyara a maganarka, ba gaskiya ba ne. Wuri kaza an yi kisa, wuri kaza ana cikin kisa, wuri kaza ana zubar da jini, wuri kaza ana," sai mu mishi tafi, mu mai shewa, muna cewa sai ka yi. Saboda me? Zuciyar ta riga ta gurɓata. Muna Allah Allah ya gama surutunsa ya kawo kayan aiki ya miƙa mana. Shine. To in ba mu gyara wannan ba jama'a, idan fa gyara, don gyara Allah zai zo in Allah su yarda. Tabbas gyara, ko mu gyara ko kar mu gyara, gyara Allah, domin Allah bai yi alkawarin barin zalunci ya dore ba. To amma inda abun yake, inda gizo ke saka, in gyaran ya zo sai a haɗa da kai, sai a markaɗe gaba ɗaya. Dan ba ruwa Allah ya ce, "To wancan ai gwamna, wannan talaka, wannan menene," duk wanda fadamdama alaihim ne zai zo rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sai Allah ya daidaita ga baki ɗaya. Saboda haka addu'o'in da muke a wurin nan, Allah gata malam, ka kiyayi kanka, ka gyara addu'ar da muke. Allah, zaluncin da ke gudana a Najeriya, zubar da jinin da ake yi, duk wanda yake da hannu a ciki, ya Allah ka halaka mana shi, kai mana maganinsa. Kai in kana ciki, addu'a ta hau kanka. Domin ina ake samun informer?
A cikin mutane talakawa.
Ta ina ake samun informers? Daga cikinmu ne. Ka ba da labari a zo a sace wane, ka ba da labari a kashe wane, ka ba da labari, a'a, to ku yi ta kanku fa, ga sojoji nan sun yo kanku yanzu nan za su shigo wannan wurin, mota guda kaza, mutanen su kaza, ga alama ma makaman su ma iri kaza, wane ne iri kaza. Wallahi addu'ar da muke nan wurin sai ta bi kanka in Allah su ya yarda.